الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salatu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Litinin, 3 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1443. Sannan muna 4 ga watan April ya 2022. Idan ba a manta ba, jiya mun tsaya kan aya ta 120 a cikin Suratu Ali Imrana, haka ne? Insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta 121. Da fata wanda za mu faɗi don da za mu saurara, Allah ya sa amfanin mu duniya da lahira. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال، والله سميع عليم. إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون. ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة، فاتقوا الله لعلكم تشكرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa idh gadawta min ahlika, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka tuna lokacin da ka yi safiya ka bar wajen iyalinka, tubawwi'ul mu'minina, ka je kana tsara muminai, maqa'idal qital, wurin tsayuwa domin yaƙi. Wallahu sami'un, Allah mai ji ne, alimun, masani ne. Wannan aya, bisa zance mafi inganci, tana magana ne akan yaƙin Uhudu. Musamman na Allah sallallahu alaihi wasallam bayan da hijira daga Makka zuwa Madina, bayan shekara 1 da wata 8 da kwana 17 aka yi yaƙin Badar. Wannan shine yaƙin farko a musulunci. Kafirai suka kwashi kashinsu a hannu. To duk duniya labari ya yadu, Muhammadu da talakawa mabiyansa, wanda wasu ko takalma ba su da shi, sun ba daular Ƙuraishawa wahala, sun ba su kashi. Wannan ya mutanen Makka zafi. Saboda haka waɗanda aka kashe iyayensu a Badar a cikin kafiran Makka da kuma manyan shugabanninsu suka ce, to ba za mu yadda ba sai mun ɗauko fansa. In ba manta ba, dama kusan abin da ya jawo yaƙin Badar din, amin na Allah ba ya fita dan yaƙi ba ne ba. An ji labarin ayari ne na kafirai 'yan kasuwa sun taho daga Sham za su taimaka. Aka yi shawara ji a datse su a rage asara cikin dukiyoyin musulmi su kwata. To suka ji labari, suka saki hanyar Madina, Su kama hanyar Jidda suka wuce zuwa Makka. Ko da musulmi suka zo su gansu ba, amma su mutanen Makka sun riga sun yi gangami cewa sai an gwamza da Muhammadu, cin kashin nan ya ishe mu. Aka ce masu ai kayan ku ya riga ya wuce. Suka ce a duk da haka dai sai mun je an yi yaƙi. Abuja na cewa sai mun je Badar mun sha giya, an yi kiɗi, mata sun mana rawa. To ashe zai je a shayar da shi mutuwa ne. To an masa barna a Badar, an kashe guda 70, aka kama fursunoni 70. Shi ne suka ce to ba za su yadda ba, shekara mai biyowa za su zo su rama. Shi ne suka tafi Madina da rundunar mutum 3,000 da wadatattun kayan yaƙi da isassun mayaƙa. Manzo Allah yana a Madina, kafirai sun iso Madina ranar Laraba 13 ga watan Shawwal, suka yi sansani a Uhud. Uhud sunan dutse ne a Madina. Manzo Allah ya samu labari sai tara sahabbai, ya nemi shawarar su, yanzu ya za a yi? Ciki har da shugaban munafikai Abdullahi bin Ubay bin Salul. Abdullahi bin Ubay bin Salul ya ce wannan Allah, to mu ne dai yan gari a Madina. Al'adar Madina idan abokan gaba suka taho, idan muka hita muka same su to muna shan wuya, amma idan muka tsaya a gari suka shigo to su suna shan wuya. Saboda haka shawara a nan, ya Rasulullahi, a zo da cikin Madina kada ji a same su, ko dai su gaji da jira su koma, ko kuma su shigo mu yi masa kaca-kaca. A waje wannan manzo Allah ya nemi shawarar sahabbai mafi yawa suka ce a tsaya garin Madina kada fita. Shi ma manzo Allah abin da so kenan. Amma akwai wa'ansu wanda ba je yaƙin Badar da su ba cikin sahabbai, sun ji irin darajar da Allah ya ba masu Badar, so sun zagu a ƙara gwamzawa. Sai suka ce wa manzo Allah, ai ya Rasulullahi, ai mu fita kawai, ai muka za a gari za a ce mu matsorata ne. Suka nace. Manzo Allah ce a fita, su ce a fita, ce su kenan. Sai ya shiga gida ya shirya ya sa kayan yaƙi, sallallahu alaihi wa sallam. To yana ciki wasu dattawa sai suka ce wa matasa, kun ga ku matasa ku cika zahin kai, kun ga wannan Allah bai sa fita ba, amma kun matsa mai sai an fita, ina amfanin wannan? To sai suka yi nadama, wanda suka ce sai ya fita suka yi nadama. Manzo Allah ya gama shiri ya fito, a ce da ya Rasulullahi, ai mun gani a tsare kawai, kada a tafi dai dama ai gare da tsare. Manzo Allah ce a ai bai halatta ga annabin Allah ya sanya kayan yaƙi kuma ya tsaya, bai yiwa. Ko na annabin Allah ne in dai ya sanya to sai an je. Saboda haka ranar Juma'a 15 ga watan Shawwal, manzon Allah kai sallar Juma'a tare da sahabbai a Madina. Ran na ko da sahabi da ya rasu a ranar, Malik ibn Amru, aka yi masa sallar jana'iza bayan sallar Juma'a. Daga nan manzon Allah ya ce a tafi Uhudu. Tun da ba nisa zuwa garin Madina, manzon Allah ma kasa ya tafi. Suka tafi, suka isa cikin dare. Washe gari Asabar suna Uhudu, ga su ga kafirai. To da aka zo Uhudu ɗin nan, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce na Mus'ab bin Umair dan Alhaji Yawo ci gani ya Rasulullah, ci ga tuta, ka za ka riƙe tuta. Sannan manzo Allah sai ware wa ansu maharba guda 50 ƙarƙashin jagoranci Abdullahi bin Jubair. Akwai ta hanya bayan dutse, sai ce to kun ga nan wurin, ku tsaya nan ko 50 nan, ko mun yi nasara ko an yi nasara kanmu, kada ku bi wannan wurin. Ka ko da an kashe mu, tsuntsaye sun zo suna cin naman mu, kar ku bi inda nace ku tsaya nan. Shi ya Rasulullah, sai suka tsaya wurin. Manzon Allah sahabbansa mutum 1000 ne, kafirai dubu na 3,000. A wata riwaya su 900 ne ma da 50 su sahabban. Aka taho, amma kafin a iso, Abdullahi bin Ubay bin Salul, shugaban munafikai, sai munaficin nashi sai ya wabce mutum 300. Sai ce mu ba za mu yaki ga gaskiya, mu ba za mu yi su yara kawai su kashe mu ba, ba garba da bibi, wallahi ko ba za mu gida. Sai kwashe manzo Allah mutum 300 cikin 1000, sura na 700. Aka samu wani sahabi ya bi su yana cewa ittaqullah fi nabiyikum wa fi anfusikum, ku ji tsoron Allah dangane da annabinku da kawunanku, kada ku kware mai baya. Munafikai suka ce a launa alama kitala lattaba'anakum, da mun yi yaƙi da mun bi ku, mu yaƙin ne ma ban ma iya ba gaskiya, ba mu iya ba, ko ba za mu bi gida. Suka koma. Manzo Allah ya so Uhud sahabbai mutum 700, kaga kafirai sun linka su ninkin ba ninkin. To shikenan, su kafirai kuma sun tsara rundunarsu. Ɓangaren dama suna ƙarshen jagorancin Khalid ibn Walid, ɓangaren hagu suna ƙarƙashin Ikrimah bin Abi Jahal. Abu Sufyan shine kwamandan gabaki ɗaya. To aka fara yaƙi, Allah cikin yaddarsa musulmi suka fara samun nasara yadda kai a Badar, har kafirai suka fara tserewa. Ganin sun fara tserewa, waɗancan da aka ce su tsaya musu 50 ɗin nan ba su da yaƙi ya ƙare, mu fada cikin fili. Ba su ce a'a, manzo Allah ba ya cika ce ai ya faɗi haka ne dan ba sai da abu gashi ya riga kasance an ga yadda ya kasance, an ce nasara. Sai suka faɗo fili. Shi ma Khalid Walid na can baya da masu kafirai. Sadaka sai suka shigo, sai suka yi aidin manzo Allah da sahabbai zobe, sai da suka kashe sahabi 70 suka yi shahada, ciki da sayyidina Hamza. Manzo Allah kuma kai ya masa korin sa gaba, aka fasa mai goshi, jina jina, sahabbai aka gudu, sai ƴan kaɗan suka za tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah ke magana nan wurin cewa wa izga dauta min ahlika ya rasulullah, ka tuna lokacin da kai asubanci kuma wajen iyalinka. Ya ba ɗakin Aisha ne a ranar. Shi ne malamai ke cewa yana cikin darajar Aisha, Allah ya kira da sunan iyalin manzon Allah. Gadauta min ahlika, ka ba ɗakin iyalinka. Tubawwi al-mu'minin, kaje kana tsara mu'minai, yana tsara su yadda za a tsara wajen yaƙin, ga maharba, ga masu kibau, ga masu masu, ga masu takubba. An fice na karatu maqa'id al-qital, wajen tsaya domin yaƙi. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yaƙi da shage zuwa. An fice wannan? Ba zama yake ya ce ai mun ba ku kayan yaƙi, mun ba ku makaman da kuke buƙata, me kuke yi? A ba ka ke ba, zuwa yake da kansa sallallahu alaihi wasallam. Bal Anas dan Maliki ya ce idan yaƙi ya zafi, yayi zafi, to duk mukan tsaye da mu kuma bayan manzon Allah, domin shi no going back. In ya zafi kuwa sai tsaye da shi kuma bayan shi, shi zai gaba. Kamar yadda shugabannin masu ke yanzu, In wahala ta zo su da gaba. Allah ya sauke. Allah ya ce wallahu sami'un, Allah mai ji ne, alimun, masani ne. Idh hamma ta'ifatani minkum, a lokacin da wasu jama'a guda biyu cikin ku suka yi niyya an tafshala, su tsorata, su ja baya, wallahu waliyuhuma, Allah shi ya jibici lamarinsu. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, duk masu imani su dogara ga Allah subhanahu wataala. Wato da manzo Allah ya so Uhud din da mutum 700 jarabawa, sai kuma wasu jama'a guda biyu, Banu Haritha, abu na karatu, suna cikin wanda suka iso da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam menene filin Uhud din, da Banu Salama, su kuma sai suka fara jin tsoro. Kuma su ba munafukai ba ne ba, amma ai ka san mutum ya kai wajen tsoro dole zai tsorata. Sai suka so su janye. Shine Allah ce iz hamat ta'ifatan minkum, lokacin da wasu jama'a guda biyu cikin ku suka yi niyya an tafshala, su ji tsoro su fashe, wallahu waliyuhuma, amma Allah sai ya jibici lamarin su, sai Allah ya tabbatar da imanin su, sai ya tabbatar da zukatan nasu. Jabir ɗan Abdullahi ce jama'an mu ne, mu ne muka yi niyyar tsayewa. Yace ban jin kunyan faɗi, tunda Allah ce wallahu waliyuhuma, daraja muka samu wayi. Allah ce shi jibici lamarin mu, a ga mu manya ne, alhamdulillah. An fahimci wannan? Sai Allah ce wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, mu'mine kullum su dogara ga Allah. Inda akwai imani, ai me a dogara ga Allah, kasancewa ba abin da zai same ka, ba abin da za ka samu sai abin da Allah kaddara. Dan menene? Rufi asal aqlam wa jaffat as-suhuf, an riga an gama rubuta komai da za ka samu. Na'am, duk abin da zai same ka an gama, sai dai kawai ka ta wahala. An fahimci wannan? Shi yasa malam Bahaushe ba ce zafin nema. Ana nufi kenan ka kwanta ka ce Allah ya kaddara zai kuɗi, zai kuɗi. Ba mu da ka nufi kenan ba. Tashi ka nema, amma sai kada ka ɗauka zafin neman ka zai sa ka samu. In wani tun ba ya fi kakanka ba, tun ba ya fi kakanka ba yake neman kuɗi, har yau samu kuɗin ba. Ko ga ne wani yana baka labarin garuruwa, kai ka ce karan mota ne, kuma kawai tsabagen yawan neman kuɗi ne, amma bai same su ba. Amma yanzu ga yara nan, ko ba ga yara nan ba, wanda ko shekara ɗaya su yawar garin ba, ga sanan da kuɗi. Na'am, kaga dai yara ne da tubus, kaga da shekaru da ba su kuɗin ba, kuma da yawon duniya ne da ba za su yi ba. Amma da ke abin na Allah ne, kana ji kana gani, da su ake yi ba da kai ba. Shi da kuma kai ka bayan zamani da babansu ko? To yanzu kai ana mata sunanka su ba. To ga ashe wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Allah ka samu dace. Sai Allah ce wa laqad nasarakum Allah bi Badarin. Ai ku sahabbai, ai Allah ya taimake ku a yaƙin Badar. Wa antum adilla, a lokacin da kuke yan kaɗan. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum tashkurun, domin ku gode wa Allah. Ma'ana me zai sa ku ji tsoro? A wannan ba shine yaƙin farko ba. Wa laqad nasarakum Allah bi Badr, ai Allah ya taimake ku a Badar. Shi kuma yaƙin Badar an yi shi watan Ramadan ne, ranar 17 ga watan Ramadan aka yaƙin Badar. Ba wasu sabon ba da azumi a bakin su. Na'am, kai da bayan da ka je kai daga azumin ne kadai duk kada mutane wai bani muna cin wuya, ba ban da yana kwance, eh yana gida kwance, ga fanka, wani ma da AC, kuma an jima kaɗan zai shafa ma life ya sha ruwa mai sanyi. Su ko ba fanka, ba AC, ba fridge, Ga zafin sahara, wasu ko takama babu. Badar sunan wuri ne tsakanin Makka da Madina. Asalin wata rijiya ce ake cewa Badar, sunan rijiya ce. To wanda ya gina rijiyar shi ke da suna Badar. An wuce karatu? To ana cewa rijiyar Badar, rijiyar sai ta koma Badar din kawai. An gane? To Allah ya ce ai na taimake ku a Badar wa antum adilla, ko lokacin kuna yan kaɗan. Waskuru iskuntum mustadafuna takafu da me saka ya wa hayyadakum aka saka ya kuma ka ji ko ji lafali ya ce ku san lokacin da kuke yan kaɗan, domin an zo yaƙin Badar ne sahabbai mutum 313, 300 da na da doki ɗaya, doki ɗaya, raƙuma guda biyu. Aka zo Badar, kafirai sama da 1000 da dawakai da raƙuma da kayan yaƙi. Yanzu in ba lamarin Allah ba, ya mutum 313 ba kayan yaƙin kirki za su fatattaki sama da mutum 1000? Jawa ba fa double ɗin su kai ba, sun triple ɗinsu, triple. Amma da ke lamarin na Allah ne, kan min fi'atin qalilatin wallahu ma sabirin. To shine Allah ce ai na taimake ku a Badar wa antum adilla, alhali kuna yan kaɗan, yan tsiraru. Fattaqullaha, tsoron Allah, la'allakum tashkurun, don ku zama masu godiya ga Allah. Lokacin halifacin Sani Umar radiyallahu anhu, an je yaƙin Yarmouk, ƙasar Sham. Wani wanda ke ba da labari ana ce masa Iyad al-Ash'ari, kamar yadda Imam Ahmad ya rubuta a cikin musnadinsa. Ce da za mu ta yaƙin, sai na Umar ya naɗa mana jagorori ne guda biyar. Jagorori guda biyar. Akwai Abu Ubaida bin Jarrah, zai cikin yan aljanna guda 10 ɗin nan. Na'am. Akwai Khalid ibn Walid Saifullah Maslul. Akwai Yazid ibn Abi Sufyan. Akwai da ibn Hasana. Sannan akwai Iyad, ba mai rubuta hadisin ba. Amma sai na Umar ce musu in an je yaƙin, Abu Ubaida ibn Jarrah shine babban komanda baki da. Ya ce zai muka tafi, ce da muka je yaƙi sai bai daɗi ba, aka yi mana watsin mutuwa a cikin mu, kamar da ka sana yayyafin ruwan sama, aka samu matattu da yawa cikin rundunarmu. Sai muke sauri muka rubuta wasiƙa ga sai na Umar, a taimaka mana, ƙaro mana sojoji, za su ƙarar da mu. Sai na Umar sai rubuta wasu reply, ya ce ni ina ganin ba ƙarin sojoji kuke buƙata ba, abin da ya kamata ku riƙe Allah. Ai laqad nasara Muhammad bi Badarin wa huwa fi qillati bi iddatikum. Allah ya taimaki mai gida manzon Allah Muhammad a Badar, yawan su a ran nan ba su kai ku a yau ba. Allah da ya taimake su ran nan shi zai taimake ku yau. Idan wasu nan ta zo muku, faqatiluhum wa la turaji'uni, ku fada musu, ku dogara ga Allah, kada a ƙara yawan wasiƙa, ba son wasiƙa, a yaƙi kawai. Ya ce muna samun wasiƙa, ai ka muka kansu. Ya ce kankace kwabo mun kore su har tsawon mil 16 suna gudu muna bin su mil 16. Ka kenan a sha na samun nasara ne ta hanyar dogaro ga Allah subhanahu wataala. Allah ka samu dace. Istaqulu.
إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين.
بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين. وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم. ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce istaqulu lil mu'minina ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka tuna lokacin da kake cewa mu'minai allan yakfiyakum, shin ba zai ishe ku ba an yumiddakum rabbukum, Allah mahalicin ku ya karfafe ku fa alafi min al mala'ika Munzali, ya karfafe ku da mala'iku 3000 masu saukowa daga sama. Ma'ana da aka zo yaƙin Badar jama'a, sai sahabbai suka ji labari akwai wani kafiri ana ce masa Karza ibn Jubair al-Muharibi, ya koma kafaran Makka cewa zai kawo wasu gudunmuwar sojoji, ƙarin sojoji akan 1000 ɗin. Wannan sai hankalin sahabbai sai tashi, sai manzo Allah ya ce musu a alan yakfiyakum, bai wadace ku ba, ba zai ishe ku ba, an yumiddakum rabbukum bi thalathati alafin, Allah shi ya turo muku mala'iku 3000 munzalin wanda za su sauko yanzu nan. An gane karatu? Tun da kafaran su 1000 ne, za a taimaki su ƙara sojoji. To Allah ya ce ga sahabbai Jibril zai tawo da mala'iku 3000. Jama'a zai ci nasara? Ba san gama ba. Jibril kadai yana ya tada duk duniya nan shi kadai, balle ya tawo da mala'ika 3000. To da ka duba ayan da kyau, yace istaqulu lil mu'minina, lokacin da ke cewa masu imani, so ya masu imani? To sai wani shi a ba masu imani bane ba, me sunan wannan shi? Kaga ya kare da Qur'ani, kafiri ne. Allah ce masu imani, bai ce istaqulu li ashabika wa, ta ce a ni Allah na ce masu imani ne. Ce alan yakfiyakum, shin ba zai ishe ku ba an yumiddakum, Allah karfafe ku bi salasati alaf min malaika, da malaiku 3000 munzalin wanda su daga sama. Bala'e in tasbiru, in ma kun yi haƙuri, wa tattaku, kuka ji tsoron Allah, wa ya'tukum min fawrihim, cikin gaggawa kuma za a zo, yumdidkum rabbukum, Allah zai karfafe ku bi 5000 min al malaika, malaiku 5000 musawwimin, wanda kowa zai zo da alama cikin shi. Ma'ana a Badar alƙawarin kala uku ne, alƙawarin a Badar kala uku ne. Ta farko a suratul Anfali, istastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al malaikati murdifin. Da aka yi addu'a, Allah sai ce na karɓa, zan turo mala'iku 1000. An gane? Da aka ji labarin wancan kafirin zai turo sojoji, sai Allah ce manzo Allah ga masu to za a karo mala'iku 3000 ne yanzu ba ɗaya ba. Na'am? A'a ba maka ba, in tasbiru, in ma za a daina ya haƙuri, wa tattaƙwa ji tsoron Allah bai mun na Allah, to za a zo da 5000 mala'iku 5000. Kuma sun zo, sahabbai kuma sun gansu. Anas dan Malik ya ce na ga manzon Allah a Badar, dama da shi wani mutum yana ta yaƙi kamar yadda kasan bai sa ransa, hagu da shi ma wani mutum shi ma yana ta yaƙi kamar yadda kasan bai sa ransa. Ana gama yaƙi ne bisa da rasa, ban ka ganin su ba. Manzon Allah ya ce Jibril ne dama, Mika'il ne hagu.
Ba ne mutum da dama sahabbai sun ba da labari, sai ka nufi kafiri, ka daga takobi za ka sa ruwan shi, sai kan ya faɗi ƙasa. Mala'ika ya fi zikinta baya. Shine Allah ce za da mala'iku 5,000 ko musawwimin, kowa ɗauke da alama, kowa ya sa baƙin rawani da fararen kaya, baƙin rawani da fararen kaya, kowa sa cikin su, kuma kowa haye kan doki. Amin nana cewa sahabbai, hadha jibrilun akhidhun bi farasihi, ku dubi Jibril ga nan, ga nan akan dokin sa, ga kan dokin sa. Salawatu rabbi wa salamu alaihi. Abdullahi Abbas ce duk yaƙin da muka yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mala'iku na zuwa amma ba su yaƙi sai a Badar. A Badar suka yaƙi, amma duk sauran sukan zo da su ƙara yawan adadin musulmi. An gane? Sai a ga musulmi su ƙara yawa, sai abokan gawa sai su kai sun ninka mu, sai su ji tsoro. Ya ce magabata ya ce wannan adadi 5,000 ɗin nan suna nan har yau, duk inda za a jihadi fi sabilillah suna nan tsaye, su ne babu ganin su. Ka ji yadda manzon Allah da sahabbai fa suka ɗauki ba daɗi wajen kafa addinin nan. Kai a yau fa me kai kai? Na'am, ko Allah na baka labari dai kai ka ji labari ka wuce. Yadda su suka addinin aiki har kai ka same shi, in ba dan aikin su ba, kaga wannan da ƙila sunan shi ciwake. Allah da fa kuji za a yi kana gana da zo nan, in ba da aikin sahabbai ba da ɗan ruwa kenan. Da dukkan muna arna ne, da duk yan mutane nan wallahi. Allah duk da wata zamu, amma Allah ya turo manzon Allah da sahabban da suka dinga aiki ba dare ba rana har addini ya kawo gare mu. To mu wani aiki za mu yi addini ya kai ga da ba masu tawowa? Ko daga kuma za ta shi ne? Na'am. To na baya da za su taho, mu wani aiki za mu yi su kuma addini ya kai gare su? Ko a tafi kan shi. Dukkan mu dai mun iya neman kuɗi da ƙara aure. Na'am. Neman kuɗi haramun ne? Ƙara aure haramun ne? To addinin Allah shi me aka yi? Ai da matsala take gina ai. Ana neman kuɗi, ana sayan sabbin gonaki, ana gina sabbin gidaje, ana ƙara aure, ana waye, ana waye. To addinin Allah kuma kun yi shiru. Kuma kowa cikin misali Allah tambaye shi ga wannan addinin. Sai an tambaye ka me kai wa addinin Allah samu dace. Allah ya ce wa ma ja'alahu Allahu illa bushra lakum. Cewa za a saukar da mala'iku 5,000, Allah bai sanya wannan ba face faranta rai gare ku. Allahu akbar. Allah sai yake faranta ran sahabbai. Kaji wa? Kaji manyan bayi. Shi Allah ke sai ya faranta masa rai. Na'am. Yayin da kai kake ƙoƙari da za ka samu kai menene? Ka faranta wa Allah rai. A su an gama, shi ke neman faranta masa rai yanzu kuma. Illa bushra lakum, sai da faranta rai a gare ku. Walitatma'innu qulubukum bihi, kuma zukatanku ku samu natsuwa da saukan mala'iku ɗin nan. Amma asalin ayi wa man nasru illa min indillah, ayi nasara to wajen Allah ce, ba mala'iku za su ba da nasara ba. Yi mun kawo mala'ikun ne ku gansu hankali ku ya kwanta. A yanzu misali, ba an ce ana ɗauke mutane ba ko ana kidnapping, shikenan sai gwamnati sai ta turo sojoji 5,000 huntuwa, na'am, da jiragen yaƙi guda bakwai ko 10. Da Allah waye ba zai bacci na min shari ba? Na'am, soja 5,000, jirgin yaƙi bakwai ko 10, ai kila ba su gama kara sallah su ba. Guda ka ka kwanta, ai tsaro ya samu. Na'am, a ce za su yi aiki? Eh, a ce za su yi aikin ba, eh, ba gayyar na gayyaro ba, eh, ba barazana kawai ba, a ce aikin za a yi. Da.
Da akwai kama flaga ai, akwai barazana, ba abin da za a yi, sai a je babban cikin ruwa. Ba su kenan ba, an dai jiya ba za su ce ba jiya ba, ta jiya cikin ruwa sai bai kuma. Allah ya sauwaƙe, Allah ya sauwaƙe. Cin amana kala kala bana ga nan. To Allah ce mun kama mala'ikun ne ba su za su ba ku nasara ba. Wa man nasru illa min indallah. Nasara na gurin Allah ne, al-aziz mabuwayi, al-hakim mai hikima. Me yasa ce al-hakim? Wai Allah bai iya maganin kafirai shi kadai? Bai yawa? To me yasa ce mu mu tashi a yaƙi kafiran? Sai ce al-hakim, akwai hikima ciki. Sai kuma suratul Muhammad, zalik walau yasha'u Allah walakin min liyabluwa ba'dakum. Kaji ce da Allah ga dama zai iya gama da su shi kadai, amma so yake jarrabi sashin ku da sashi. Kai da kake mumini a jarrabi imaninka, in an ce ka tashi kai za ka yi ko ba za ka yi ba? Shi ne kawai. Wallazina qutilu fi sabilillah falan yudilla a'malahum. In ma an je an kashe kaɗin wajen ɗauka addinin Allah, to aikin ka bai lalace ba. Me ma zai baya? Na'am, aham, sai kuma me? Ka ji ko? Zai ma shirye da su zuwa ga hanyar aljanna, sannan kuma ya gyara bayan su. Ashe kenan dan mutum ya tashi yawa addinin Allah yake, an fashe wannan, to ya gode wa Allah cewa ya ci jarabawa. Kai da aka ce ka yi kace ba ka yi, kai ka jiyo addinin sai ya cimma nasara. Don wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu walau me shi ne ya aiko manzo da shari'a da gaskiya da addini da gaskiya, domin addini ya rinjaye dukkan addini ko da kamar ba su so. Wa ya aballahu illa yutimma nurahu walau karewa. Allah ya ki sai ya cika haskensa ko da kamar ba su so. Allah ya sa mu dace. So ko ka taimaki addinin Allah, addini ya ɗaukaka, kai baka ɗaukaka, ko ka ƙi addini ne zai ɗaukaka, kai kuma ka wulaƙanta. Sai Allah ya ce liyaqta tarafan min alladhina kafaru. Mun sharanta yaƙin ne domin Allah ya ga bayan wa'asin kafirai, aw yakhbitahum, ko ya kuyatar da su, fa yankalibu khaibin, su juya su koma suna masu hasara, suna masu nadama. Kafiran duniya sun ji kunya ko su ji kunya ba? Sun ji kunya. Manzo Allah shi kadai ya fara, shi kadai, daga shi sai Khadija matarsa, mace mai amana, mace mai imani, wadda ta ba da duk dukiyarta gaba da addinin Allah yake. Su bi kada suka fara, can sai ga sun su uku da Abubakar, can sai ga sun huɗu da Aliyu. Sai da aka yi shekara 6 cur aka samu ta 40. Shekara 6. Ran da Umar ya musulunta, ran naka samu na 40, da 39 ne. Aka yi ta yi, aka yi ta yi, bai bar duniya ba sai da sahabban da ke gaban shi a aikin hajji kaɗai, banda wanda suke gida, sama da 100,000. A yau nawa ke gare shi a Najeriya? Kasan da ko a ɓangaren musu miliyan 100. Na'am, musulmin Najeriya ba ko rufe ido aka na ƙirga mu wuce miliyan 100 ɗan Najeriya kaɗai. Kuma za ka sha mamaki, da musulmin Najeriya da arnin Najeriya da aladun Najeriya da karnukan Najeriya, in ka haɗa su gaba ɗaya kaf, ba su kai yawan musulmin Indiya ba. Musulmin Indiya gaba ɗaya haɗa da kowa, da aladun da kowa. Ba su kai yawan musulmin Indiya ba. Indiya kaɗai, ba je su Malaysia ba da sauran ƙasashen duniya. Kaga ai manzo Allah ce an ci nasara, addini Allah ci nasara insha Allah ta'ala. Allah ya sa mu dace. A yo ko da ke ku yo ku cin wannan yan bana bakwai shi sa. Lokacin na fara sunna kasan da malam na shaka muku, yan muka je sallar juma'a kamar masallacin da zan yi nasar gidan nan, kan masallacin nan na muke sallar juma'a, Da mu da 'ya'yanmu da kekunanmu da motocin, wannan filin duk ya ɗauke mu. Da motocin ba, da motocin da mashinan da kekunan da mutanen, wannan filin, dan filin na kuma gidan sarki yanzu duk ya ɗauke mu. Kuma ba wani masallacin sai na wannan. To yanzu ko wanda suke nan kaɗai sun fi yawa nan can masu sallar juma'a wancan lokacin. To ba sunnan manzon Allah ba ce ba? Allah ka sa mu dace. Sai Allah ce mi?
ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون.
Na'am.
ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم.
Allah ya ce laysa laka min al-amri shay'un. Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba komai cikin lamura a hannunka. An gane? Komai Allah ne, ba abin da ke hannunka. Abin da na gada shi zai tabbata. Kaga ba baki tauhidi kenan ko? Eh, sha manzo Allah nuna cewa ba shi ke da komai ba, komai na Allah ne. Aw ya tuba alaihim, ko Allah ya yafe waɗannan kafaran, aw yu'adhibuhum, ko ya masa azaba, kai ba ruwanka, ni Allah zan abin da na so. In na yaye masu, rahama ta ce, in masu azaba, fa innahum zalimuna, azzalimai da dama. Dalilin sauka ayar su addini. To manzo Allah bai san gaibi ba, sai abin da Allah ya sanar da shi. Bai san yadda shi za su yi ba, sai zaɓi gwanayen hadda, gwanaye mutum 70 ƙarƙashin Munzir ibn Amru, ce su je biyar mu wannan su karantar da su addinin Allah. A cewa zara ce gaba da suka kashe su tas, sai mutum biyu kaɗai suka tsero. Wannan ba ya manzo Allah zahi, ya mai zahi, a kashe mai sahabi 68, ko ma mai ɗiban ruwa da cin sahabi, balle ma da ta Qur'ani. Manzo Allah sai da ya wata guda cur yana masa alƙunutu, yana kama sunayensu. Shine Allah ce a laysa laka min al-amri shay'un, lamarin ba naka ba ne ba, na sabon da ya faru ai. Eh, ba ruwanka. Ay ya tuba alaihim, in na ga dama wanda suka wannan barnan sun yaye musu, in shirye da su. Ba ni ne Allah ba, ba bayi na ba ne ba. Aw yu'adhibu, in na ga dama musu azaba, fa innahum zalimun, azzalimai ne. Kuma da dama cikin sai da suka musulunta, sai da suka musulunta. To ya kaiya suna aka ce ba sun shahada ba? Na sun shahada wajen yada addinin Allah, kamar da kai shahada wajen neman kuɗi kai kuma ko eh wajen neman matsayi. Allah ya sa wage. Walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, duk abin da ke sama da ƙasa duk na Allah ne. Yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha, yana gafarta wanda ya so, ya azabtar da wanda ya so. Allah kamar da gafara. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne, mai jin kai ne. Allah kamar da rahama. Za mu zaka nan insha Allah ta'ala, da yadda Allah gobe za mu ci gaba. Kafin mu amsa tambayoyi, akwai sanarwa guda biyu. Idan Allah ya kai mu gobe, ya organizing committee ya ka tashi karatu, duk su shigo masallacin nan, za a gana da su insha Allah ta'ala. Duka ya organizing committee, da wanda ya zo da wanda bai zo ba, a sanar da su. Da an tashi karatu gobe, shigo masallaci. Sa'annan idan Allah ya kai mu jibi Laraba, jibi yaushe wannan gidan da ta matar Ramadana da zai zai kan bugi karke, to bana jibi ne za a ba da wannan gudunmawar jama'a. Ko manta wanda ake cewa kowa ya ƙoƙari ko da 200 ne ya ba da. Na'am, domin mutane sun shekara cikin halin kakarikayi. An fahimci wannan? To shi sa abin da za a haɗa abin da wuri a rarraba wa mutane insha Allah ta'ala, sai a daure jama'a zuwa jibi Laraba. Ya mafi karanci 200, in ka ba da 100,000, alhamdulillah, ba matsala insha Allah. Kowa da kowa abin da Allah ba shi ko dan Allah, in Allah kuma jibi Laraba sai a tattara insha Allah. Allah ya sa mu dace. Ina tambayoyi. Na Ne ba san zai ba. Duba cikin Qur'ani ba ta kudu ciki. Babu kenan ba shi kenan. Mace ce tana da ciki wata 7, sai ta ji azumi na ba ta wahala. To idan ta sha azumin wajen ramuwa za ta rama ne kaɗai ko sai ta haɗa da ciyarwa? A rama kaɗai za ta yi, ba wani ganin ciyarwa. Rama kaɗai za ta yi. Malam, mace ce ta je wajen awo, sai aka sanya mata hannu a gabanta domin a ga lokacin haihuwarta ya kusa koko yaya, sai aka ga jini. To malam, ya azuminta yake na wannan ranar? Azuminta na nan, ai ba jinin haila ba ne ko ba jinin bigi ba ne ba, azuminta na nan. Malam, mace ce ta yi da ƙaramin ciki, to da duk masu ciki ne dan mun, amma yana ba ta wahala, za ta iya cewa ba sai ta rama azumin ba, ta bari in ta haihu ta rama azumin? Malam, wannan wasiƙa ce, karanta mana ita saka bar bayani.
Cewa ya yi sallah ce aka zo yi ta azahar, babu ruwa, an kuma nemi mai ruwan, an daɗe ba a samu ba har lokacin sallah ya yi.
To.
To lokacin sallah ya ƙarfe 1 na azahar ɗin sai aka samu ya ruwa, sai liman ya ce to a jinkirta domin mutane su yi alwala zuwa ƙarfe 1:05. Shine sai ɗaya daga cikin mamu ya dinga faɗa cewa wai haka bai dace ba, ya za a ci a jinkirta, ai liman kaɗai ake ma uzuri, bayan an gama sallah ne yake ta faɗa da sauransu. Shine yake cewa ya hukuncin wannan abin magana da ya yi cewa ba a jinkirtawa sai liman kaɗai ake ma uzuri, haka yake a shari'a, kuma ya hukuncin faɗan da ya bari?
To kun ji, sallah za a ce za a yi ba ruwa, an nema an nema babu, sai wajen ƙarfe 1 za ka samu ruwa. Dama kuma ɗaya yake da sallah. Sai mai ce to tun da za ka samu ruwa a jira mutane sai Allah sai ya sallah. To shine wani isasshe cikin mamu, shi isasshe ne, sai ya kama fada, ya liman zai ci a jinkirta wa mutane, ai ba wanda ake ba uzuri a sallah sai liman kadai. Kai jahili na bugu da sanda. In ji wa aka ce liman kadai ake ba uzuri? Wa ya faɗi haka? Sallar isha'i ana sai ce manzo Allah yakan gani in mun taru da wuri sai sallar da wuri, in ba mun fito da wuri sai jinkirta sallar. Kaji wa manzo Allah ma ya ma kaji ya maza ce mai ne wannan? Sai masu ma yadda ce mai ba da yake an rena limamai. In ba ka ba ya za ka sa liman baki a ofis ɗin shi? Masallaci nan ofis ɗin liman ai kai a ofis ɗin ka baki saba baki ko ba layin su ba ne, ba layin limaman ne ai suke bari a rina su. Kamar wani ya dinga gama magana, wani ya ce wani liman mai kake sun lawan ne, inda ni da ce to shiga ka ja sallah. Wani ko su yau ba liman ma ko su yau ba da shi yasa na shaga muku ni har mutu ban zan limanci ban Allah ya yarda har mutu dan ban dokari ni kana kallo na nan. Eh, har mutu da Allah zan limanci ba. Kai wani kawai ya zo kawai zai dinga gama magana kawai aka bai sallah. Wani ne yana da baka ya zaka 3,200 a shekara sai gama magana akan wa akan me? Allah ya sauwaƙe shi kenan ko? Na'am. Ban ji ba?
Wani wannan malam matan ya faɗi ba ka tana da ƙaramin ciki a lokacin sallah. Da dama malam mata ana ba su fatawa akan cewa in suna da lalura ciki ko shayarwa, to da Allah su aje azumin su su fara ciyarwa su rama kuma azumi. Saboda ai sun ana cin su an su suke da Za a iya ciyarwa ko za a ce za a rama?
To ai kaga ni wannan na ce wannan za ta da gobe alƙiyama ba da ansa ne, shi ne ke cewa ni ka mace wannan. Eh, kowa ya ci abin da zai ce. A gane duk abin da zaka ce ka tabbata alƙiyama ka ta da kai zaka yi ba da wannan bayanin. An fahimci wannan? Allah ya sa mu dace. Yawa, Allah ya gafarta mana zunuban mu. Allah ya ƙara mana imani tare da son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya shirya da mu shi na addini. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wanda ba su da lafiya Allah ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah karibu da lafiya da arziki mai albarka. Abin da ba mu iyawa Allah ka iya mana, abin da ya fi ƙarfin mu Allah ka fi ƙarfin sa. Allah kare mu da kariyarka daga sharrin masharanta da hasadan mahasada da makirci masu makirci. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.